الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Asabar, daren 22 ga watan Safar, watan biyu a kalandar Musulunci, hijira 1447, wanda ya dace da daren 16 ga watan Augustus Ab, miladiya 2025. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci namu na Bolari, kuma babban headquarter na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna reshen jihar Gombe. Mun taru kamar yadda aka sani domin tunatar da juna, domin faɗakar da juna, domin jan hankulan juna, saboda a gudu tare a tsira tare. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan zama namu da aka fara ɗazu kuma zuwa yanzu yake ci gaba, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi zama mai yawan fa'ida, zama mai yawan amfani, zama mai yawan albarka. Manyan shugabanninmu da muke tare da su a nan, tun daga shehinmu kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na ƙasa, Sheikh Isa da kuma sauran 'yan uwa, musamman shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na jihar Gombe, membobin majalisar zartaswa, membobin majalisar malamai, membobin majalisar 'yan agaji da sauran al'umma ɓangarori daban-daban waɗanda suke taimakawa, suke ba da wato tunaninsu, ƙwaƙwalensu, suke taimakawa da aljihunsu da harsunansu domin wannan, da kuma sauran al'umma da suka zo domin fa'idanta, da ma inda wannan sauti yake kaiwa, a inda yake kaiwa, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, a waɗannan ‘yan daƙiƙoƙi da muke son mu yi bayani a cikinsu, muna so ne mu ƙara tunatar da ‘yan uwa cewa imani kusan shi ne tushen komai a wannan addini na Musulunci. A gaskiyan al'amari, imani sharaɗi ne na musuluncin kowane musulmi. Imani, yin imani sharaɗi ne na shiga aljanna. Wasu Larabawan ƙauye waɗanda imani bai shiga cikin zukatansu ba, amma a zahiri ana faɗi tashi da su a wurin sallah. Wata rana sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna nuna Suna nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam su fa suna da wani matsayi na musamman, domin musuluncin nan sun karɓe shi bisa ganin damansu. Suna dai maganganu da suke nuna cewa tamkar suna nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata minna, kamar sun yi wa Annabi wata alfarma. A Suratul Hujurat.
آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Na'am, wa in
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce, qalatil a'rabu amanna. Larabawan ƙauye, larabawan nan da suka zo daga ƙauye sun ce mun yi imani. Suna gaya maka manzon Allah su mu'mine ne masu imani. To ga amsan da zaka ba su, kullum tu'minu, ce ne da su ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna. Amma abinda za ku ce kuma ya zamanto kun faɗi gaskiya shine mun ce mu fi qulubikum. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Amma ku sani, idan kuka bi Allah, kuka yi wa Allah biyayya, kuka yi wa manzonsa biyayya, to la yalitkum min a'malikum shay'a. Ayyukanku da kuke yi na musulunci, na zahiri da na baɗini, duk kuna da lada kansu. Allah madaukakin sarki ba zai tauye muku komai ba. Kuma in kun yi haka, kun kyautata halayenku, kun yi imani, kun yi aiki, Allah madaukakin sarki zai gafarta muku kurakuranku da kuka yi a baya. Idan mun fahimci cewa imani sharaɗi ne na kasancewa musulmin gaskiya, musulmin da zai samu sakayyar aljanna gobe kiyama, musulmin da za a nisantar da shi daga fadawa cikin jahannama gobe kiyama, iyazan billah. To imanin nan yana da rukunai. Yana da me? Yana da rukunai. Idan ana son a fahimci wayannan rukunai na imani, ana iya karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Muslim da ma waninsa suka ruwaito, hadisin wato Sayyidina Umar, Umar ibn al-Khattab, da Sayyidina Umar yake cewa suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, sai ga wani mutum ya zo mai sanye da tufafi farare kyawawa, mai gashin kai, kyakkyawan gashin kai, bakin gashin kai, ba wani wanda ya san shi daga cikinmu. Ya zo ya zauna inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗora hannayensa akan cinyoyinsa, shi wannan bako namu. Sannan ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene musulunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa abin da ake nufi da musulunci. A nan Annabi ya koya wa duniya rukunin musulunci wanda ba a kansu za mu yi magana ba. Sai kuma wannan bawan Allah wanda yake mala'ika Jibril ne, Ya zo da siffar mutum. Sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wamal iman? Ya manzon Allah, menene imani?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi." Waɗannan abubuwa guda shida su ake kiransu cika-cikan imani. Imani. Duk wani wanda ya bar ɗaya daga cikin rukunan nan guda shida, to gaskiyan al'amari ba mumini ba ne shi. An tu'mina billah, ka yi imani da Allah. Duk wanda bai imani da Allah ba, bai yadda da Allah ba, ba mumini ba ne shi. Wanda ko ba mumini ba, ba za a kira shi musulmi ba na gaskiya. Wanda ba mumini ba, babu ta yadda za a yi a ce sakayyarsa gobe kiyama ta kasance aljanna. An tumina billah wa mala'ikatihi, sannan ka yi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da kuma gamsu ka yadda duk abin da ya same ka babu shakka dama yana rubuce cikin Lauhul Mahfuz, allon nan da babu wanda ke iya karanta allon sai Allah madaukakin sarki, kamar yadda Sheikhul Islam yake cewa a cikin Kitabun Raddi alal Mantiqiyyin a shafi na 474. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa, fa inna lawhal mahfuza la yattali'u alayhi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wani allo ne, wani littafi ne da aka rubuta komai, duk abin da ya faru da can, da abin da ke faruwa yanzu, da abin da zai faru na, babu wani abu wanda yake ba rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Alƙur'ani ɗungurungum ɗinsa yana rubuce a Lauhul Mahfuz. Wahayin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna rubuce a Lauhul Mahfuz. Injila tana rubuce a Lauhul Mahfuz. Haka nan Zabura, haka nan sauran littattafan annabawa. Haka irin maganganun da muke yi, duk wani motsi da muke yi, komi na can a rubuce. Ka yadda duk abin da ya same ka na alheri ko na akasin alheri, Allah ya riga ya kaddara shi. Ka amince da wannan, ka gamsu da wannan. To ina so mu dawo mu yi magana kan rukunin imani da littafi. Domin kamar yadda hadisin Jibril, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito da waninsa, hadisin da aka ruwaito daga sahabi Umar ibn al-Khattab, wanda ya ruwaito daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana cewa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi, har zuwa ƙarshe. Ka yi imani da littafi ko littattafan Allah. In aka ce littafin Allah, Alƙur'ani littafin Allah ne. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam littafin Allah ne. Injil littafin Allah ne. Zabura littafin Allah ne. Suhufi Ibrahim wa Musa littafin Allah ne. Sauran littattafan annabawa, kowanne ne daga cikinsu littafin Allah ne. Kowane wahayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko wani annabi da shi, sunansa littafin Allah. Kamar yadda muka fahimta, a wannan hadisi, hadisin Jibril, hadisin Sayyidina Umar, cewa imani da littafi rukuni ne, abu ne wanda ke wajibi, abu ne wanda imani baya cika ga mutum sai an tarar da shi. Akwai wannan bayani a cikin Alkur'ani, cikin Suratul Baqara. Allah madaukakin sarki yana cewa: laysal birra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله.
Na'am.
ولكن البر من آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، ولكن البر من آمن بالله
والملائكة واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال.
حسبك. حسبك. Hasbuk. Allah madaukakin sarki yana cewa laysal birra an tuwallu, ba shi kadai ba ne da'a, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, ma'ana tawliyatu wujuhikum qibala al-mashriq wal maghrib, jujjuyawar fiskokinku ta gabas idan kibla tana gabas da ku, tana yamma da ku, ko ta kudu idan kibla tana kudu da ku, ko ta arewa idan kibla tana arewa da ku. Wannan ba shine kawai biyayya ba. Laysal birra, ba shine da'a ba kawai, ba shine biyayya ba, juyar da fiskokin ku qibalal mashriqi wal maghrib. Amma ga inda biyayyar haƙiƙa take: walakin albirra, amma biyayya, da'a, man amana billahi, tana nan ga wanda ya imani da Allah. Man amana billahi wal yawmil akhir, yayi imani da ranar lahira kuma, wal mala'ikati, yayi imani da mala'iku, wal kitabi, nan shine mahallin shahid, sannan yayi imani da littafi. Alkitab a nan ana kiransa ismul jins. Alkitab a nan yana nufin Alqur'ani mai girma, yana nufin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nufin Attaura, yana nufin Injila, yana nufin Zabura da sauransu. Idan muka fahimta daga Alƙur'ani da sunna cewa imani baya tabbata sai tare da yin imani da littafin Allah, littafin Allah nan aka tsaya, ya rage kuma a tambayi maluma me ake nufi da littafin Allah. Su ne za su gaya maka cewa in aka ce littafin Allah ana nufin Alkur'ani, idan aka ce littafin Allah ana nufin hadisi. Kada wani ya ji an ce hadisi ce kuma littafin Allah sai ce a to ai shi bai taba ji ba. Ko da baka taba ji ba, ai da ma an ce fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka duk wani wanda ya ci tuwon dawansa ko tuwon geronsa ko sakwararsa, sa'an nan ya sha miyar kukarsa ko karkashi ko alayyahu, ya ce shi ba ruwansa da hadisi, ba ruwansa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi mai bin Alƙur'ani ne zalla, wannan bai gama yin imani da littafin Allah. Domin Alƙur'ani mai girma ya kira sunnar Annabi ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suna littafin Allah. Alaihi wasallam ya kira hadisansa ko sunnarsa da suna littafin Allah. Bari mu fara Da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari da Imam Muslim da wasunsu sun rawaito hadisi daga sahabbai biyu. Sahabi na farko Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Sahabi na biyu Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya kara masa yarda. Dukansu biyun sun ce, jaa arabiyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani balarabin ƙauye ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala ya Rasulallah, sai ya ce, ya manzon Allah, iqdi bainana bi kitabillah, kai hukunci tsakaninmu da littafin Allah. Faƙama khasmuhu faƙala sadak. Dama su biyu ne, da shi da abokin jayayyarsa. Sai abokin jayayyarsa ya miƙe tsaye gaban Annabi, ya ce, ya Rasulallah, abin da ya gaya maka gaskiya ne, abin da muke nema kenan, ka mana hukunci da littafin Allah. Balarabin ƙauyen ya ce, inna hadha kana ibni, inna ibni kana asifan ala hadha. Yace ɗana, ya Rasulallah, in ji balarabin ƙauye, ɗana ya zamanto wato ɗan gida ko mai aikin gida, ana biyansa ga wannan bawan Allah. Fazana bimra'ati. Sannan a kwana a tashi, yau da gobe har suka saba, sai ya yi zina da matarsa. Faƙila li, sai aka ce da ni, fa'alabnikar rajmu, tun da ɗanka ya yi zina da matar wannan, abin da ya zama wajibi akan ɗanka shine a jefe shi har lahira. Bi mi'atin min al-ghanami wa walida. Sai na roƙe shi cewa ina son ɗana, ba na son ya mutu. Idan ya yadda zan fanshi ɗana daga gare shi, in ba shi tumaki 100 ko awaki 100 ko sashin tumaki da sashin awaki 100, sannan kuma in ba shi walida, in ba shi wata kuyanga. Zan fanshi ɗana a wurinsa da tumaki ko awaki 100, sannan kuma da kuyanga. Kuma haka aka yi. Bayan na ba da waɗannan abubuwa, fasa'altu ahlal ilmi, sai na tambayi maluma masu ilmi. Faƙalu li, sai suka ce da ni, alamnika jaldu mi'atin wa taghribu amin. Abin da yake kan ɗanka ba wai jefewa ba ne har lahira, a'a, jaldu mi'atin, bulala 100 za a yi wa ɗanka, wa taghribu amin, sannan kuma a kore shi daga garinsu, daga inda yake, har na shekara guda. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'aqdiyanna bainakuma bi kitabillah. Wallahi la'aqdiyanna, wannan lam a larabce ana kiran salamun rantsuwa. Annabi sai da ya rantsa ya ce, la'aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, wallahi zan yi hukunci tsakaninku da littafin Allah. Amma al-ghanamu wal walidatu, amma tumaki ko awaki 100 da ka bashi domin fansar ɗanka, Da kuma baiwa ko kuyanga da ka bashi domin fansar ɗanka, faraddun alaik, za a mayar maka da kayanka, ya dawo maka da tumakinka 100, ya dawo maka da kuyanga da ka bashi. Fa'alabnika jaldu mi'atin wa taghribu amin. Abin da ya wajaba akan ɗanka shine a masa bulala 100 domin bai taɓa yin aure ba, sannan kuma a kore shi, a nesantar da shi daga garinsu na shekara guda. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juya ya dubi wani sahabi da ake ce masa Unais, ya ce: "Wagdu ya Unais." Ya ce: "Unais, gobe ka sammaka ila imra'ati hadha, zuwa ga matar wannan, ka tambaye ta ga abin da wannan ya yi ikirari a kanta cewa wane ya yi zina da ita. Fa in i'tarafat, idan ta amince ta yi itirafi ta yadda an yi zina da ita, ta yi zina da wannan saurayi, farjumha, ta har lahira." Fagada Unais fasa'alaha. Da gari ya waye, Unais ya yi sammako zuwa wurinta, ya tambaye ta, fatarafat, fa amara biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farujimat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a jefe ta. Mahallu shahid, ku lura da kyau da wannan hadisi, yana da muhimmanci. Mahallu shahid, waɗannan mutane biyu masu kusuma sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce Annabi ya musu hukunci da littafin Allah, bi kitabillah. Annabi kuma ya rantse cewa zai musu hukunci da littafin Allah, ya kuma zartar da hukuncin. Hukuncin shine a jefe mazinaci da bai taɓa yin aure ba, a yi wa mazinaci da bai taɓa yin aure ba bulala 100, sannan a nesantar da shi, a kore shi daga inda yake na shekara guda. Mahallu shahid, a Alƙur'ani daga Baƙara har Nasi ko daga Fatiha har Nasi, babu hukuncin abin da ake kira tagrib, hukuncin korar mazinaci daga inda yake, ko nisantar da shi daga inda yake, ko sa shi a fursuna na shekara guda, babu shi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci akan wannan mata wacce ta yi itirafin an yi zina da ita, ta yi zina, ya yanke mata hukunci cewa a jefe ta har lahira, daga Baƙara har Nasi, ko daga Alhamdu ko daga Fatiha har Nasi, babu hukuncin jefe mazinaci wanda yake muhsan. Kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi zan muku hukunci da littafin Allah, baya nufin Alkur'ani, amma yana nufin wahayin hadisi, yana nufin sunna. Da nassin Alkur'ani ya tabbata cewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sunansu littafin Allah. Idan muka koma Alkur'ani a cikin Suratu Tauba a aya ta 36, Allah madaukakin sarki yana cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Hasbuk. Allah madaukakin sarki yana cewa inna iddatash shuhuri, lallai tabbas adadin watanni, inda Allahi, a wurin Allah, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, 12 shaharan, Watanni 12 ne, haka suke. Yawma khalaqa as-samawati wal arda, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Kuma cikin 12 ɗin nan, minha arba'atun hurum, daga cikinsu akwai watanni huɗu masu alhurma, watanni huɗu da aka haramta yaƙi cikinsu. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikinsu ta hanyar yin yaƙi cikinsu. Allah Maɗaukakin Sarki, mahallu shahid kenan a wannan aya, sai Allah bai bayyana su ba. A gaskiyar lamari ma, daga Baƙara har Nasi babu sunan wata guda in ban da watan Ramadan. Ina za ka samu sunayen watanni 12? Sai in ka zo hadisi. Ina za ka samu sunayen watannin na wahayin hadisi, wanda wannan da Allah ya ce kitabullah yana nufin littafin Allah. Idan wani ya ce ai ta yiwu in aka ce kitabullah a ce ana nufin Lauhul Mahfuz, a'a, Allah baya magana da mukallafai ya ɗora musu wasu hukunce-hukunce da za su ɗauko ko su karanta daga Lauhul Mahfuz, domin mukallafai, aljanunsu da mutanensu, ba su da ikon iya karanta Lauhul Mahfuz. Kamar yadda Ibnu Taymiyyah, Shaykhul Islam, yake cewa cikin Kitabur Raddi alal Mantiqiyyin, fa inna Lawhal Mahfuz alayhi ghayrullah. Ba ma mutane ko aljanu ba, hatta mala'iku ba sa iya karanta Lauhul Mahfuz, sai abin da Allah ya ga dama ya kamfato musu ya ba su domin su yi wasu aikace-aikace da ya kallafa musu, ko dai su kai wahayi ga annabawa ko su isar da wasu saƙonni da yake so su isar. Saboda haka babu ta yadda za a yi watannin nan guda huɗu a ce shari'a ta kallafa mana sai mun je Lauhul Mahfuz mun karanta su mu san wa'annan watanni. Kenan da Allah ya ce fi kitabillahi a cikin Surat Tauba, yana nufin fi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana nufin fi ahadithin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misdaƙin wannan, idan ka dawo sunna, hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, da Imam Nisa'i ya ruwaito, da Imam Muslim ya ruwaito, hadisin Abu Bakrata Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna sanata qad istadara ka hay'atiha yawma khalaqa as-samawati wal ard, as-sanatu 12 shahran, minha arba'atun hurum, thalathatun mutawaliyatun, dhul qa'dati wa dhul hijjati wal muharram wa rajab alladhi baina Jumada wa Sha'ban. A wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shekara ta dawo a yau, a halin da muke ciki yanzu, kamar yadda take tun ranar da aka halicci sammai da ƙasa. Kuma shekara wata 12 ne. Cikin watanni 12 ɗin nan akwai huɗu da aka haramta yin yaƙi a cikinsu. Su watannin nan guda huɗu, uku a jere suke, su ne Zulƙada da Zulhijja da Muharram, ma'ana watan 11 da watan 12 da watan 1 suna haɗe. Sai kuma wa Rajab, wato watan bakwai. Wa Rajabul ladhi, Rajab ɗin nan da ke tsakanin Jumada, ai Jumadal akhira, wa Sha'ban, da kuma Sha'ban wanda shine wata na takwas. Saboda haka sauran sunayen watannin ma duka suna nan cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da nassin Alqur'ani da nassin hadisi. Sunna, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa littafin Allah. Duk ɗan Kala Kato, ɗan Tatsine, ɗan Ƙur'ani zalla, ɗan aske gemu da mai da fuska tamkar fuskar karuwa ko wani ɗan daudu da ya ce ba ruwansa da sunnar Annabi, ba ruwansa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba mumini ba ne batatan, ya ɓace da nassin Alƙur'ani, ya kuma ɓace da nassin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisai da dama Da za mu karanta bayan waɗannan, amma kuma babu lokaci. Haza ga shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya ƙara kare shi, ga sakataren ƙungiya Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe sun zo, ga kuma lokaci ya tafi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, Allah ya sa ɗan kaɗan da muka bayyana ya amfane mu, ya amfani sauran jama'a. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.